Ka danna alamar subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora sabon fim a
'Yan uwa musulmi masu sauraronmu, muna gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, muna cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zadakum Allahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Idan ba ku manta ba, a jiya muna gaya muku malaman da Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda, yayi karatu a wurinsu. Ya haddace Alƙur'ani a wurin Saidi Muhammad bin Hammu Almabawi Attijani, wanda ya yi karatu wurin Saidi Bu Ukazal Mabawi ko Isa Abu Ukazal Mabawi. Sannan Allah ya ƙara mar yadda ya yi karatu bayan ya haddace Alƙur'ani ɗin na sauran ilimai fannoni daban-daban. Lokacin da Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ya haddace Alƙur'ani, bai miƙe kafa ya zama gardi ba, mai tilawa ba sallah ba. Shehu Tijjani bai zama haka ba. Ka san gardi, wato wani lokaci saboda daɗin tilawa bai so ya bari ma ya tashi ya sallah, sai tilawar kawai. In kai masa magana ka ce a ma lokacin sallah ya yi, sai ya ɗauki dutse ya jefa a gabas ya ce to tamu ta riga ta liman zuwa. To Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, bai zama gardi ba. Bayan ya haddace Alƙur'ani sai ya cirata daga makarantar Alƙur'ani zuwa neman ilimai usuliyai da furu'iyai. Ya yi karatu wurin wani babban malami ana kiran shi Ashekul Allamatul Arifu Billahi Addarraka Saidi Almabruk Ibnu Bu'afiyat Almadawi Attijani, shi ma a garinsu yake. A wurin wannan malami Maulana Sheikh Ahmad Tijani, Allah ya ƙara mar yadda, ya karanta Kitabul Akhdari na Saidi Abdurrahman, ya karanta Muqaddima ta Ibn Rushdin, ya karanta Risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, sannan ya karanta Mukhtasarul Khalil a hannun wannan babban malami. Shi wannan malami Saidi Mabruk ya yi wafati hijira tana da shekara 1166. Lokacin Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda, yana da shekara 16 a rayuwarsa kenan. Kaga da haddan Alkur'anin da karatun iliman gaba ɗaya bai wuce shekara 16 ba. Wannan zai gwada maka cewa lallai Shehu Tijjani, Allah tabaraka ta'ala yana da cikakken kulawa da shi, kuma mutum ne ma'abocin himma, mutum ne ma'abocin daraja, mutum ne ma'abocin martaba da matsayi a wurin Allah. Maulana Sheikh Ahmad Tijani zilqurbi wat tadani sakana Allah min faidi madadihi bi azmil awani, duk karatun da yayi yayi ne a cikin Ainu Madi, sai da ya kogwantu ya zama bahari, ya samu amfani mai yawa a cikin fannonin ilimai daban-daban. Har mawaƙi yana cewa fafi kulli sadrin fi shatrun minal muna wa fi kulli lafzin minhu ikidun minad durri. Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda, sai shi ma ya shiga karantarwa, yana karantarwa, yana amsa fatawa, yana ta watsa ilimai gabas da yamma, kudu da arewa, yana ta bayanai game da ilimi wanda yake manduki da kuma ilimi wanda yake mafhumi. Har sai da ta kai Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ya kasance kamar yadda mawaƙi ya faɗa, min kulli ma'anan ya kadul maitu yafhamuhu husnan waya abuduhul qirdasu wal qalamu. Wato daga kowace irin ma'ana na ilimi da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin yake furtawa, to gawa tana kusan ta fahimci me yake magana akai, saboda kyawun maganar da tsarinta. Sannan takarda da alkalami kai ka ce suna bauta wa Shehu Tijjani ne. Allah tabaraka ta'ala ya amfanar da bayi da ilimansa, ya amfanar da 'yan birni, ya amfanar da 'yan ƙauye, ya amfanar da mafi yawancin malamai da kuma almajiransu da albarkacin ilimin Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda. Warawa an mabruka ba'da ulumin kalla an darki sha'awihil ulama'u. To maganan auren Shehu Tijjani kuwa, Allah ya ƙara mar yadda, wato iyayensa masu girma guda biyu, a Sheikh Saidi Muhammad da Saida Alfadila Aishatu Tahira, Allah ya ƙara musu yadda, lokacin da suka ga Shehu Tijjani ya kai shekarun balaga, ba su yi wata wata ba.
Sai suka yi gaggawan yi masa aure saboda kulawa da sha'aninsa da kuma kiyayewa a bisa martabar da Allah tabaraka ta'ala ya bashi. Wato abin da ya faru, wata rana ne mahaifinsa ya zo zai shige, sai ya ga wani dattijo mai shekaru da yawa ya duka gaban Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, yana masa tambayoyi na ilimai bangarori daban-daban. Maulana Sheikh Ahmad Tijani, Allah ya kara mar yadda, yana ba shi amsoshi. Wannan dattijo yana kuka saboda mamakin abin da yake fitowa daga ƙirjin saurayi matashi. To da baban ya gani ya wuce, sai ya gaya mahaifiyar Shehu Tijani, Allah ya kara mata yadda, ya ce to kin ga ɗan nan namu shekarunsa ba su yi nisa ba, amma Allah tabaraka ta'ala ya yi masa baiwa mai yawa. Ta ce me ya faru? Ya ce wani dattijo na gani yanzu a shekaru ya girme ni, amma ya tsuguna gaban sai yana masa tambayoyi yana ba shi amsoshi, saboda haka na yanke shawara za mu aurar da shi, in ya shigo ki gaya masa. Da Maulana ya shigo, babarsa ta gaya masa, ya ce ai duk abin da kuka yi ya yi daidai. To iyayensa suka yi ƙoƙari suka duba babban gida, gidan kunya, gidan mutunci, gidan ilimi, gidan tsantsaini, gidan shariftaka, suka zaɓi balarabiya kyakkyawa 'yar asali, suka aura Maulana Sheikh Ahmad Tijani, Allah ya ƙara mar yadda, saboda kulawa da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sun aurar da shi hijira tana da shekara 1170. Kaga Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda, yana da shekara 20 daidai ke. To Shehu Tijani ya zauna da shi da amaryarsa a cikin gidan mahaifinsa har iyayensa guda biyu suka yi wafati saboda wata annoba da aka yi a garin, suka rasu rana ɗaya. Da mahaifinsa da mahaifiyarsa rana ɗaya suka rasu a shekarar kuma da suka yi masa auren kenan. Maimakon Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya zama maraya, sai ya zama uban mara uba, gatan marayu da gwagware, saboda ilimi da ladabi baya bari ma'abocinsa ya zama maraya har abada. Duk wanda ya nemi ilimi ya samu ladabi, in danginsu gaba ɗaya sun ƙare, to shi ba maraya ba ne. Amma duk saurayin da ya rasa ilimi ya rasa ladabi, in duk garinsu danginsa ne, maraya sunansa. Saboda ka ma'anan maraya jahili mara kunya, shi ake kira maraya. Jahili mara kunya, wannan shine maraya. Amma malami mai ladabi ko bai da shekaru ba maraya ba ne. Laisa al-yatimu allazi qad mata waliduhu, innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Ba maraya ba ne wanda ubansa ya mutu, maraya shine wanda ya rasa ilimi kuma ya rasa ladabi. To haka aka yi bayan wafatin su Maulana Sheikh Ahmad Tijani, Allah ya kara mar yadda, sai aka ga ya daina bacci, ya daina cin abinci, ya daina fira, ga amarya kuma ya daina kulata, kullum sai dai ya miƙe ya sallah, ya zauna ya ja carbi. Ashe abin da ya faru wani haske ne ya zo ya ƙwanƙwashi ƙirjinsa sai da ya taɓa zuciyarsa. Ana kiran wannan haske nurul jazbur rabbani. Ko mun gafalan mutum, ko mun rafkanan mutum, ko mun shagalar mutum, ko mun ƙiuyen mutum, ko mun nawarsa, ko mun kasalarsa, in har wannan haske ya taɓa zuciyarsa sai ya zabure ya miƙe ya fuskanci Allah gadan-gadan babu sauƙi. To wannan haske idan ya zo zuciyar bawa, to wannan bawa ba zai ƙara shagaltuwa da wani abu na duniyan nan ba, sai dai ya nufi Allah kawai. To shikenan sai amarya ta damu, sai ta tambaye shi, ko na yi laifi ne baka cin abinci na, baka kusanta ta, baka kula ni, baka fira, kullum sai ibada? Ya ce a biki laifi ba, kin ji kin ji kin ji kin ji abin da ya faru. To amarya ta damu, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin sai ya ga zama a garin ma ba zai yiwu ba, dole sai ya bar garin. Kuma matar da aka aura masa sharifiya ce, jikar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai ya ga kada ya cutar da ita, ga ta karama, ga shi ya ɗauki wani babban al'amari wanda ba za ta iya gane menene ba, kuma idan ya fita ba zai yi ya dinga yawo da ita gari gari yana yawo da ita a rana ba. Shikenan sai ya sauwaƙe mata, ya sake ta, ya ba ta dukiya mai yawa, ya ce ki je ki aure. To sai manya suka yi ta magana, suka ce yaya matar da iyayenka suka aura maka daga rasuwarsu za ka sake ta, ko me yake faruwa? Sai ya ce da su almar'atu turidul wisada wa Ahmad Tijani yuridul ibada. Abin da yake faruwa shine diddani la yajtami'ani.
Kishiyoyi biyu ba sa haɗuwa a lokaci guda. Ita amarya tana buƙatar a yi shimfiɗa a kwanta a yi soyayya. Angonta Ahmad Tijani shi kuma yana buƙatar a shimfiɗa dadduma a miƙe a yi ibada. To ku gaya mun wanne za a yi? To sai suka fahimci karatun, shikenan suka yi addu'a. Maulana Sheikh Ahmad Tijani, Allah ya kara mar yadda, ya sallame ta. Shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake faɗi a.